Ina nan a cikin jam'iyya ta PDP. Babu tunanin tafiya wata jam'iyya. Jam'iyyun nan fa, ni ina faɗa ma a fili cewa duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Babu jam'iyyar da babu tantagaryar nagari, babu jam'iyyar da babu tantagaryar lalatacce. Duk inda ka tsinci kanka, abubuwa biyu za su yi maka jagora. Da wane irin mutane kake mu'amala a cikin jam'iyyar, na ƙwaran ne ko lalatattun ne?
To a malam, idan muka duba za mu ga cewa jam'iyyar PDP tana fuskantar matsaloli da dama. Wace jam'iyya ake tunanin Malam Shekarau zai je a daidai wannan lokacin?
Ai kamar yadda kika sani kuma kowa ya sani, ina nan a cikin jam'iyya ta PDP. Babu tunanin tafiya wata jam'iyya. Wato jifa-jifa a rayuwa gaba ɗaya ma, in ka ɗauki mutum a karan kansa, kowa yana fuskantar masifa da jarabawa a lokatai daban-daban. Har ma malamai na nuna cewa wato in ka daɗe ma babu ƙalubale na abin da ake kira masifa, to lallai sai ka shiga damuwa. Domin Allah ne ya alkawari cewa ba wanda zai ce yana bin sa sau da ƙafa bai jaraba shi ba. To haka yake a kowane al'amari. So mu yanzu abin da muke gani a cikin jam'iyyar PDP ba wani abu ne sabo ba, illa dai ƙalubale ne na cikin gida, kuma a shirye muke da mu fuskanci wannan ƙalubale. Kowace jam'iyya ma tana fuskantar irin wannan cece-kuce da ƙalubale na cikin gida da rigingimu da makamantansu a cikin dimokuraɗiyya. So mu yanzu abin da ke gabanmu gaskiya shine muna da tabbas ɗin cewa PDP tana da rassanta a ƙasa a ko'ina a lungu da a yanzu ina sanar da cewar jihohi 30 zuwa 32 daga cikin 36 shugabanni zaɓaɓɓu suna nan daram dam a matsayin jiha, ƙaramar hukuma, mazaɓu da sauransu. Wannan rigima da ake a sama, wanda kusan rigima ce ma dai a kotu tsakanin shugabanci da wasu ke jayayya suna ganin wane ne ba wane ba ne. To mu dai masu biyayya ne ga kotu, illa dai kawai ita hukumar zaɓe tilan ne tunda ita ce alƙali. Yanzu kamar abin da ya faru ɗan kwanakin nan, wanda yake kusan alamu ne na son kai da zalunci. A cikin watan Nuwamba, watan 11 shekarar nan da ta gabata, muna shirye-shiryen tafiya wajen taro na ƙasa da ake cewa convention. Mun yi taro na masu ruwa da tsaki da ake cewa National Executive Committee, NEC meeting. INEC ta zo, ta turo manyan daraktocinta guda biyar suna nan. Muka yi hukunci a gabansu, sun ɗaure cewa za a yi taron ƙasa a zaɓi shugabanni sababbi a rana kaza, a watan kaza, a gari kaza, wanda muka yi Ibadan. INEC sun sani, suna gurin aka yi. Kuma kafin ma a je a yi, sai aka shigar da ƙara kotu. Su wanda suke jayayya sun kai ƙara a High Court a Abuja, sai High Court ta ce kar a yi convention. To amma kuma bayan sun yi, sai jam'iyya ta shigar da ƙara a wata High Court ɗin a Ibadan. High Court ta Ibadan ta ce a je a yi. To kinga an sami kotuna biyu masu matsayi iri ɗaya da iko iri ɗaya, wannan ta ce a yi, wannan kar a yi. To hukumar zaɓe sai ta zaɓi ta yi biyayya ga kotun Abuja da ta ce kar a yi, sai ta ba su zo wurin zaɓen ba. Wanda ke muna ganin duk da za su iya cewa ai suna da damar su zaɓi ko su biyayya ga wannan ko kar su biyayya ga wannan. To amma sai gashi a sati biyun nan da suka gabata, wata kotun a Ibadan ta ce taron da aka yi aka zaɓi shugabanni ba halattacce ba ne. Nan da nan sai hukumar zaɓe sai ta karɓa, sai ta ƙi yadda da shugabanninmu. To kin ga wannan ya nuna son zuciya. Me isa a baya kotun Ibadan, State High Court ce da Federal High Court, duk matsayinsu ɗaya, duk wanda ta yi hukunci tila.
To amma malam,
To wannan suna nuna miki kenan, ina ƙoƙarin nuna cewa wato duk da mu muna ƙoƙarin biyayya ga umarni, kuma kotu ita ce da ake cewa ƙarshen adakar kowane ɗan ƙasa a tsarin dimokuraɗiyya. To amma sai muke ganin, amma da yanzu an tattara duk wayannan abubuwa suna gaban appeal court.
Haka ne. To malam, A wannan rarrabuwan kawuna da ake samu, kana ganin cewa salo ne na siyasa ko kuma dai rashin mutunta umarnin da kotun take badawa ne?
To gaskiya akwai rashin biyayya ga umarnin kotu, amma kuma in ka bi ta ɓarawo sai ka mutu mai sau. Su kansu kotunan zuwa yanzu ƙarara ya bayyana cewa akwai son zuciya a cikin wasu al'amura. Misali, kin ga ai babu hujjar kotuna masu iko iri ɗaya. Duk da dai sun san akwai appeal court, shine dama aka yi tanadin appeal court da Supreme Court. Nan in ka ji ba daidai ba ka tafi gaba, in ba ka daidai ba ka je gaba har a je ƙarshe. Ni na ganin wato zuwa kotu ba laifi ba ne, hukuncin kotu ba laifi ba ne, domin kotun nan fa da high court, tun ma daga kan magistrate court zuwa high court, hukunci ne fa na mutum ɗaya tal. High courts a tsarin doka suna da wato enormous power, suna da iko mai yawan gaske. To shi sa wato ni ina tausayawa alƙalan kotunan, wuta kusa aljanna kusa ne, amma ka kyautata musu zato, shi alƙali zai hukunci ne iya abin da ke gabansa da hujjoji, ya rage tsakaninsa da Allah. Idan hujjojin nan iya fahimtarsa kenan, bai coge ba, bai saurari son zuciya ko wani ya bashi abin duniya ya yi ba, ya yi abin da zai fahimta.
To wasu na cewa ana kira ga malam da ya shiga jam'iyyar APC. Me za ka ce game da wannan kira da ake ma?
To shi kiraye-kiraye, kowane ɗan adam yana da sha'awarsa ga wani. Akwai in ka kai wani matsayi, mutane za su yi maka sha'awar ka zo gari kaza, ka zo guri kaza, ka zo guri kaza, ko kai mana takara iri kaza. Wannan duk ba laifi ba ne, illa kai da ake wannan kira ka je ka dinga aunawa. Abubuwa biyu dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana duk abin da za ka yi a rayuwa. Ka yi addu'a Allah ya maka zaɓi, kuma ka shawarci makusanta. So ina sanar da duk wayannan kiraye-kiraye, kuma muna yin duk wayannan biyun. Duk sanda masoyi kira ka cewa duk Allah yana maka fatan ka zo kai kaza, ko ka zo kai takara kaza, ko ka dawo jam'iyya kaza, ba za ka ga laifinsa ba. Za ka ce to Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, sai kuma ka zo kai addu'a, sai kuma ka shawarci abokan tafiyarka. Domin jam'iyyun nan fa, ni ina faɗa ma a fili cewa duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Babu jam'iyyar da babu tantagaryar nagari, babu jam'iyyar da babu tantagaryar lalatacce. Duk inda ka tsinci kanka, abubuwa biyu za su yi maka jagora. Da wane irin mutane kake mu'amala a cikin jam'iyyar, na ƙwaran ne ko lalatattun ne? Sannan wace irin mu'amala ake yi? Wani abu da nake gaya abokan siyasa kuma nake faɗa shi ko'ina shine, kuma nake alfahari da fatan da godiya ga Allah shine, wallahi tun da na fara siyasa ta takara daga 2003 zuwa yau, ba mu taɓa rufe ƙofa mun tattauna ya za mu kassara wani, ko ya za mu hana wani ya zama wani abu, ko ya za mu taɗe wani, ko ya za mu yi cogen ƙuri'a. Za mu tafi tallanmu, domin mun san a ƙarshe idan ka zauna ka tsara yadda wani ba zai samu nasara ba, ko ka cutar da shi, ko ka yi masa ƙarya, ko ka je ka sayi jami'an zaɓe don su zirare gare ka, to Allah zai saurare ka.
To a baya ka ce kana nan daram dam a jam'iyyar PDP.
Insha Allah.
To ya batun komawa jam'iyyar wato ADC? Wasu na ganin cewa kana so malam, amma kuma ana kaiwa kasuwa. Menene mai tsayarka akan wannan batu?
A to ban san masu faɗa haka ba. Gaskiya ban taɓa kaiwa ko nuna ina son guri kaza ko guri inda duk ne da ni da abokan tafiyata da muke shawara. Ai mun yi wannan duk a baya. Kuma duk sanda muka yi shawarar tunanin ga wasu dalilai, ba mu taɓa tafiya mun bar wata jam'iyya mun koma wato, sai mun zauna mun kalli meye mutuncin mu a wannan guri, meye ƙimar mu, meye makomar mu, makomar mu ta mutuncin mu, ba wai lallai makomar muƙami ba. Muƙami wannan Allah ke bayarwa da in ka je ka nema. To a yanzu ni dai da kuma duk wanda muke tare da su, ba mu da wani dalili na cutarwa ko na cin amanar mu ko na zaluntar mu ko na zubar mana da mutunci a inda muke.
Ba mu san gobe ba, wannan a hannun Allah yake. Amma dai kullum mukan kalli idan matsala ta taso, sai mu taru, sai mu wakilta wasu mu su je masana a cikin mu su nazari. Tunda dama Allah ma yana ƙalubalantar mu, ba kwa hange ne, ba kwa tunani ne, ba kwa tsari ne a gurare da ya Ƙur'ani. Ma'ana cewar kar kawai ka danƙwale hannu ka naɗe ka ci sai abin da Allah ya a'a, wannan tauhidi ne mai rauni. Kullum ka dinga kula da mai ije izo, mai ije idawo, mai aka yi shekaran jiya, mai aka yi jiya, mai ake tunanin za a yi gobe. Wannan ba ma a siyasa ba, a kowane al'amari na rayuwa wajibi ne. So kullum akan wannan muke. A yanzu dai ba mu da wani alƙalima a gabanmu da za mu ce wa'annan su ne dalilai da ni da waɗanda duk muke tare da su za mu bar jam'iyyar PDP. Muna cikin PDP, ba mu san gobe ba, Allah shi ke da gobe. A kin kula da yawa a APC ma akwai waɗanda da ba a nan APC suke ba, wasu suna wasu jam'iyyu daban-daban. Tun da aka dawo siyasan 99, ba ma a kalli baya ba, an yi ta wannan cakuɗe-cakuɗe. Wannan in zaɓe ya zo suna da dalilansu, ko su fita daga nan su koma nan, su fita daga nan su koma nan. Ni kullum na kyautata wa kowa zato. Duk wanda ibar guri ya tafi, kar kai mar hukunci daga nesa, har sai in za ka iya zuwa ka tambaye shi ko ya faɗa da kansa me dalilinsa na barin wannan dandamalin ya koma wannan dandamali.
To yanzu dai idan na fahimci malam, ba batun komawa jam'iyyar ADC ke?
A babu, babu, babu. Gaskiya ni dama tun farko ma ra'ayina shine tun kan ma wanda suka tafi, tun kan ma a furta zancen masu coalition su ADC, ni abin da nace shine na yadda jam'iyyu wanda ake kira jam'iyyun hamayya su zo su haɗu su haifar da wani tsari da suke ganin jam'iyya mai gwamnati tana kuskurewa. Amma idan kawai ɗaiɗaikun 'yan takara suka haɗu suka ce su za su haifar da jam'iyya, to duk ran da gayyar takara ta ƙare shi kenan sai a tarwatse. Idan misali a ADC 'yan takara ne kawai suka zo, wannan yana so, wannan yana so, wannan so, ku zo a tattauna a ga waye zai yi, waye ba zai haƙura. Idan aka shiga zaɓen ba a nasara ba, shi kenan sai a tarwatse. Shi kullum za ka yi tsari kamar aure ne, ba wanda yake aure da niyyar yi masa lokaci. Za ka yi shi ne har iya rayuwa, sai kuma abin da Allah ya yi. So a tsarin rayuwa ma, ko a ƙungiya ko a jam'iyya, in ka shiga jam'iyya, ka shiga jam'iyya don ku haɗu ku aikata alheri tare. Babu zancen za mu yi wani aure na takaitaccen lokaci don mu kada wani. Kuma wata gaba muhimmiya, wato wanda tana da haɗari, idan za ka shiga zaɓe ne saboda hasadar wani, to wannan ma illa ce. A'a, ka shiga zaɓe da burin cewa za ka zo ka hidimta wa al'umma. Idan inda wanda yake mulki ya kuskure, kai kuma ka yarda da dalilai ba ƙarya ba, sai ka faɗi kuskuren nan cewa kai in ka samu dama ga yadda za ka yi ka gyara, in ka samu dama ga yadda za ka yi fiye da yadda wane yake yanzu. Amma kawai ka dirfafi cewa kai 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 kanka kana son ne ka rushe wane domin bai kamata ya zama yana wurin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.